Ko ta wani irin fuska yare iya da matuƙar amfani. Sheikh Uthaymeen, Allah ya gafarta masa, ko shi ko wani daga cikin malamai na kusa da shi, wanda na fi ganin shi ne, wataran a Jidda iyaye wa mutane wa'azi, iyaye wa mutane bayani, sai wani ya ce to bari ya zo shi kuma ya dinga fassara masa da Hausa saboda Hausawa su dinga jin abin da ake faɗi. Sai iya faɗa tun da shi baya jin Hausa, iya faɗa wannan iya fassarawa. Ana cikin haka wani sai ya shigo da sauri, sai ya ce ya shak, wannan fa fassara maka da yake yin nan fa abin da kake faɗa ba shi yake faɗa ba. Shi fa iya da aƙidan ɗariƙar Tijjaniya, duk abin da kake faɗa sai ya juya shi sai ya ɗaura wa mutane aƙidar Tijjaniya. Sheikh Uthaymeen ya ce subhanallah, ya ce a lokacin sai na ji cewa kai ina ma da zan iya yaren Hausan nan. Shi yare haka yake iya da muhimmanci a wurin mai da'awa. Idan baka san yaren mutane ba to ku tabbas rabonka zai zama kaɗan a wurinsu. Shi yasa Zaid ibn Thabit, sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda hadisi ya inganta, zan Allah ya tura shi ya je ya koyo yaren Yahudawa, saboda shine sakataren manzon Allah. Sakataren manzon Allah kuma a majalisar manzon Allah ana da matsala na wani yare ɗaya daga cikin manyan yarurrukan duniya. Kai, manzon Allah ya ce wannan challenge ne, wannan ƙalubale ne, domin haka ya je ya koyo yaren. Sai gashi Zaid dan Thabit ya je ya koyi yaren Yahudanci ƙasa da kwana 16. Kai, malamai suka ce wannan akwai abu mamaki. Kaman kai ne kawai san fararen bafulatani baka san Kanuri ba ko kaɗan, a ce ma je ka koyo Kanuri, sai ka je a kwana 16 ka koyo shi ka dawo, kuma da ka dawo wannan za ka iya tatsuniya da shi. Ina ga basiran ta yi basira. To gara ma bafulatani da Kanuri suna maƙwabtaka. Wataƙila kai bafulatani ne sai a ce ma ka je ka koyo lungudanci. Manzon Allah ya tura Zaid dan Sabit da ya je ya koyo a ƙasa da kwana 16 ya iya yaren kuma ya dawo. Idan suka rubuto leta shi zai karanta ya yi manzon Allah bayani abin da yake faruwa. Saboda me? Saboda muhimmancin wato yare a wurin mai da'awa, kai har ma wadda ba da'awa yake ba, yare iya da matuƙar muhimmanci. Domin haka na daga cikin abin da malamai suke cewa, wato da Allah madaukakin sarki cewa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, innan yaren harcan da suke jin nan manzon Allah ya taho da shi, Annabi Musa haka ya taho da yaren, shi ma annabi Isa da irin nasa yaren, kowane annabi da irin yaren mutanensa ya zo kawai ya musu bayani filla filla su fahimta su gane. Wannan na daga cikin hikima na Allah madaukakin sarki. Shi yasa zaka ga waɗansu suna ta maganan cewa wannan alƙur'anin inda a ce ya zo ba da yaren larabci ba sai a ce da akwai matsala, ana buƙatar a fayyace, ana buƙatar a yi wani bayani. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu lawla fussilat ayatu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي.
Sai alƙur'ani ya sauko balarabe, larabcin kuke ji kuna alfahari da larabcin, to gashi nan balarabin littafi ne, ku saurari abin da za a gaya muku a ciki. Yan uwa, matsalan yare wato a cikin harkan da'awa, matsalan yare a wurin duk wanda zai yi kira zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, iya da wani irin tasiri, iya da wani irin wato fa'ida. Ka duba, Allah madaukakin sarki yayi waɗansu maganganu a cikin Alƙur'ani wadda za ka gane cewa na daga cikin hikima na Allah Maɗaukakin sarki da ya sa mutane suna da irin yarurrukansu daban-daban, suna da al'adunsu daban-daban, suna da irin tsare-tsaren rayuwarsu daban-daban. Saboda idan wannan iya cikin wannan ƙabila da irin yarensa, wancan iya cikin wancan ƙabila da irin yarensa, to yanzu wancan mai wancan tunani da irin tunanin ƙabilancinsa da irin yarensa, idan ya tashi fayyace abu, ya tashi bayaninsa, iya da irin nasa hikimomi, iya da irin nasa ƙa'idoji na yarensa da zai amfani da shi. Wancan shi ma iya da irin nasa ƙa'idoji da hikimomi na yare da zai yi amfani da shi.
Alƙur'ani mai girma kuma da Allah ya sauke shi da yaren Larabci, sai ya zanto shine wani irin yare gagarbadau guda ɗaya, wadda idan ana so a karanta addinin Musulunci, a fahimce shi, a isar da shi, to dole mai karanta shi sai ya karanta shi da yaren Larabcin. Saboda idan ka karanta Musulunci da wani yaren da ba yaren Larabci ba, to a kayi ƙoƙari ka samu saƙonnin kashi 50, ya yi yawa kashi 55 zuwa kashi 60 na abin da kake so ka gane. Wannan haka yaren Larabci yake. In ka karanta wani saƙo na addinin Musulunci da wani yare wadda ba Larabci ba, to ko shakka babu ka ji a ranka cewa lalle lalle akwai kaso mai tsoka wanda kwakwalwanka ma bata ji labarin waɗannan saƙonnin ba, saboda irin zaƙin yaren Larabci, saboda irin yadda yake dunkule saƙonni, saboda irin balaga da take cikin yaren Larabci, saboda irin wato tsari da hikimomi da ke cikin yaren wanda ƙwaƙwalwa ba za ta iya fayyace shi ba. Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya iso da shi duniya subhanahu wa ta'ala. Sai ya zanto yanzu shi ɗin nan wannan da aka ce saƙon manzon Allah ne a matsayinsa na annabin duniya gaba ɗaya, manzon duniya gaba ɗaya, sai ya taho da saƙo na duniya gaba ɗaya. Saƙon tun da ya shafi duniya gaba ɗaya kuma sai ya zanto wani irin yare ne wanda babu wani kuma yare a duk duniyan da zai iya fassara wannan yaren 100%. Da wannan malamai suna cewa wannan shi ma wani ƙalubale ne a duniya. Yaren Larabci shi ɗaya ne, shi ne yaren Alƙur'ani. Amma idan kana tunanin wai me yasa ba a saukar da Qur'anin da yaren ka ba in kai Bahaushe ne, me yasa ba a saukar da yaren da Turanci ba in kai Bature ne, in kai Barbare ne, in kai ka kana ta wannan tambayan, to shikenan yanzu gashi nan an saukar da shi da Larabci, ɗauko yaren naka ka zo ka fassara shi mu ga idan zai fassaru. Sai dai kai abin da zaka iya. Kuma babu wani yaren da aka cire wa hula a duk yarukan duniya, ba yaren da zai iya yin wannan. Ba yaren da za a zo a karanta ayin Alkur'ani, a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da larabcin su, a ce akwai wani yaren da idan ya zo ya fassara shi ya fidda ma'anonin 100%. Babu wani yare a duniya, babu shi.